Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara.
Zufa ce ta jiƙa mai jiki sharkaf. Turaki kuwa tserewa ya so ya yi, alƙali ya ce a kamo shi. Laila da Saima kuwa har fitsari suka yi a tsaye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Suka yi a tsaye, asirinsu ya tonu kenan. Barista Ibrahim ya ce, wannan faifan CD ɗin na yi aiki ne da wani ma'aikacin hotel ɗin, na ce ya bi su ya ɗauka. Ya shiga ɗakin a hankali har ya yi nasarar ɗaukar wannan CD ɗin. Wannan ma'aikacin sunan shi Bashir. Nan da nan Bashir ya fito ya yi gaisuwa, sannan ya gaskata maganar Lauya Ibrahim cewa gaskiya ne abin da ya faɗa, don haka ya koma ya zauna. Alƙali ya ce kotu tana son ganin Laila da kuma Saima har ma da Turaki. Nan da nan Turaki ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Idan me yana saraki, ɗan gidan saraki, jikan saraki, a ce ya fito gaban kuliya. Sai da alƙali ya daka wa Turaki tsawa sannan ya fito yana cin magani. Sannan alƙali ya haɗa hannuwansa ya ɗora kan tebur ya fuskance su ya ce, shin kun yarda da wannan bidiyo ko kuwa kuna da ja? Shiru suka yi su duka, sai da ya ƙara nanatawa sannan cikin kuka Laila ta ce, haka ne, mun yi wannan hirar a tsakaninmu. Kamar Saima ta ɗora hannu a ka tsabar firgita, babu damar ta yi kuka kuma babu damar ta Musa tunda Laila ta faɗi gaskiya. Cikin kukan Saima ta ce, ya mai girma mai shari'a, tabbas mun aikata babban laifi, sai dai a yi mana rangwame a bisa hukuncin da za a yanke mana. Kuma Turaki shine oganmu, domin shi ne ya ce a kashe sarki, sannan ya ce in saka wa Jalal guba a cikin abincinsa saboda mu yi wa Nawwara sharri. Wallahi ƙarya take alƙali, sharri za ta yi min, wallahi kada ku yarda da ita, ita ce babbar muguwa wallahi. Da sauri Muhammad na uku, wanda shi ma tare aka yi wannan shawarar kuma kusan shi ne ma ya kawo shawarar, ya tashi cikin kuka ya ce, wallahi ƙarya yake yi, duk tare muka haɗa sharrinmu muka kashe mai martaba. Fitowa ya da kansa ya miƙo hannayensa sannan ya ce a saka mishi ankwa. Shiru Turaki yana kallon Muhammad, tabbas ya cuci Muhammad, domin kuwa asiri ya yi wa Muhammad shi da su Sunusi da Bashir, wanda dukkanin ƙannen Turaki ne. Allah ne kuwa ya matsi bakin Turaki yana kuka ya ce, Muhammad ba shi da laifi, shi da ‘'yan uwansa, domin kuwa asiri na yi musu su dukkansu, don ba sa nuna min goyon baya a lokacin da na kawo musu dukkanin sharrin da zan ƙulla wa mai martaba, shi ya sa na biyo musu ta wannan hanyar. Salati kowa ya ɗauka a cikin kotun, sai da ƙyar sannan alƙali ya doka teburinsa ya ce, bisa yadda bincike ya gudana, za mu ga Laila laifinta ɗaya wajen wahalar da shari'a, sannan kuma da ɓoye gaskiyar lamari. Don haka kotu ta ci tararta akan kuɗi naira miliyan 1 da zaman gidan yari na shekara 5. Saima kuma kotu ta yanke mata zaman gidan yari na shekara 30 tare da tsatstsauran aiki bisa yunƙurin yin kisan kai na sakawa mijinta guba a cikin abinci. Sai mai gayya mai aiki Turaki, kotu ta yanke mishi hukunci kisa bisa rataya. Sai ‘'yan uwansa Muhammad na uku da Sunusi da Bashir, kotu ta ba su damar tafiya ko a yanzu don ba su da laifin komai, domin ba laifinsu ba ne. Sannan kotu ta saki Nawwara bisa wanke ta daga wannan zargi, don haka muna mai ba wa Nawwara haƙuri bisa zarginta da kotu take. Sujjada na yi da Allah ya wanke ni a bisa wannan zargin da ake yi min. Lanta ce ta fara rungume ni tana kuka sosai, tana yi wa Allah godiya da Allah ya wanke ta da akan zargin da ake mata. Mahaifiyata na rungume ina kuka tana buga bayana a hankali. Twins ma suka rungume ni, yaran sun yi wayo sosai. Mahaifina kuma murmushi ya yi min daga inda yake yana share hawayensa. Ya fita a kotun. Fatima kishiyar mahaifiyata sai da ta rungume ni tana kuka. Yanyala ma ba a bar ta a baya ba, don sai da ta daɗe tana yi min kiss tare da shafa cikina tana gode wa Allah da ya wanke ni, da shi kenan ‘'ya'yana za su zama marayu. Rungumo ni aka ƙara yi, sai dai yanzu mamaki ne kwance a fuskata ganin mahaifiyar Yarima ce. Cikin jin kunya ta ce, ɗiyata ki yafe min don Allah, na yi miki mummunan fassara don Allah, cikin kuka take faɗa hakan tare da ƙara rungume ni. Yayyen Jalal da ƙannen shi dukkansu suka rungume ni suna cikin farin ciki. Muka fito gaba ɗayanmu cikin farin ciki gwanin sha'awa. Can na hango Barista Ibrahim ya ɗago min hannu biyu na tsakiya da manuniya, sannan ya yi alamar yana taya ni farin ciki. Da ɗan sauri na ƙarasa kusa da shi, sai dai kafin in je ya yi shigewarsa mota. Turis.
Na yi kamar zan yi kuka don na so a ce na yi mishi godiya, don abin da ya yi min ba kowane ɗan adam ba ne zai yi wannan sadaukarwa, don yanzu duniya ta zama abin tsoro. Dafa kafaɗata na ji an yi, na juyo na rungume Lanta na ci gaba da kuka. A haka muka zo shiga motar tafiya gida. Fulani mahaifiyar Yarima ta ce bata san zance ba, don sai dai mu tafi can masarauta. Mahaifiyata bata so hakan ba, amma dole ta yadda, don mahaifina ma cewa yayi su ma za su zo gobe don su ƙara duba jikin Yarima Jalal tunda sun dawo. Ko kafin mu dawo an shirya komai yadda ya dace, don masarauta ta yi wani irin kyau da wasu irin decoration masu kyau, an saka "Welcome to the house Fulani Nawara". Sosai abin ya ƙayatar da ni, amma yanzu babu wanda nake son gani sai mijina don in ga a wani hali yake ciki. Kunya ta hana ni tambayar a wani ɓangare Jalal yake, sai baza idanu nake. Kamar Fulani ta shiga zuciyata, ta riƙo hannuna zuwa wani ɓangaren da ban taɓa shiga ba a cikin masarautar. Na bi Fulani kamar raƙumi da akala, muka shiga wani haɗaɗɗen ɗaki wanda ya gaji da haɗuwa. Da sauri Fulani ta ƙarasa wajen Yarima, yana sanye da jallabiya, ya yi kyau, ya ƙara ƙiba. Abin mamaki sai na ga yana bin Fulani da kallo kamar wani yaro ko kuma wani soko. Yana zama Fulani ta janyo hannuna ta ce, "Mai son, ga matarka Dr. Nawara, yau Allah ya wanke ta daga cikin tsaka mai wuya da muka shiga." Kallo na yake yi kamar wanda zai yi magana, sai kuma ya yi shiru. Ina ganin Fulani ta fita, na kwanta kan faffaɗan ƙirjin Jalal, amma sai kawai na ga ya janye ni ya koma ya kwanta, bai sake ce min komai ba, ashe bacci ya. Shiru na yi kamar mai shirin yin kuka, na rabka uban tagumi, don Allah ya gani na tsorata da yadda Yarima ya yi. Hatta da bayin gidan yi suke yi kamar su rungume ni saboda murnar dawowar da na yi, amma abin takaici ko kallo na mijina bai yi ba, ballantana ma in saka ran za a yi min magana. Haka na zauna kamar mai gadinsa har ya tashi. Da sauri na taho don taimakon shi ya tashi, amma sai ya cire hannuna. Sai a lokacin ya yi magana ya ce, "Ke wai wata irin mayya ce, don Allah ki matsa in tashi, ko ce miki aka yi na kasa tashi? A cikin bayin gidan nan babu mai rashin ta ido irin ki." Gabana ne ya yi wani irin mugun faɗuwa. To me Yarima yake nufi da ni ne? Ni yake kira da baiwa ko kuma wani rainin hankali ne irin na maza? Na buɗe baki zan yi magana na neme shi na rasa. Ya cika wandon shi iska zuwa banɗaki. Sai ƙarar watsa ruwa na yi a cikin banɗakin da ke manne da ɗakin. Har ya fito ya zauna gaban miro ya shafa lotion ɗin shi mai tsayawa a rai. Shafa wancan, shafa wannan, sannan ya saka kayansa masu kyau, jeans da kuma t-shirt. Duk ina kallonsa na rasa bakin magana, don ni abin ma ba ƙaramin ɓata min rai yake ba. Tun daga ranar ban ƙara zuwa ɗakin Yarima Jalal ba, amma Fulani tana zuwa bayan ta fito tana tambaya ta na shiga wajensa yau kuwa, sai in ce mata eh. Amma tsakani da Allah na fi ta shiga damuwa, don a ɗan zaman da na yi da Yarima Jalal na yi matuƙar sabo da shi, ƙamshin jikinsa ma kaɗai mai tsayawa a rai ne. Sai kuma a yanzu Fulani ta fahimci ina da ciki, gashi ya fito sosai, sai dai babu wanda na faɗawa damuwar da nake ciki, domin kuwa na matuƙar saka Yarima a cikin zuciyata. Sau da yawa ta windon shi nake leƙen shi in yi ta share hawaye, kuma har yanzu babu wanda ya faɗa min larurar da mijina ya shiga, ballantana ma in san meye abin yi. Kulawa sosai Fulani take yi min, don duk ranar Allah abin da nake so ake kawo min, kuma bana aikin komai sai dai in ci in kwanta. Ran nan dai Fulani ta saka ni a gaba da tambayoyi, sai na faɗa mata me ake yi min da nake rama har haka. Shiru nai da kamar in faɗa mata, sai kuma na ce, "Wallahi Ami babu komai, kawai dai jikina ne sai ya yi ta yi min ciwo sosai." Na faɗi hakan ina sunkuyar da kai. Kamo hannuna ta sannan ta ce, "Haba Gimbiya uwar Yariman gobe ko gimbiyar gobe, me yasa ba za ki faɗa min damuwarki ba? Ni fa mahaifiya ce a wajenki, ba zan so in ganki cikin damuwa ba. Amma insha Allah zan yi wa dakta magana sai ya zo ya duba ki." Kallon Ammi na yi har ta fita, na rasa bakin magana. Don a yanzu abin Yarima har tsoro yake bani. Da daddare ina kwance tunanin rayuwa kawai nake yi. Sai dai a yanzu na fara tunanin Jalal ya yi losing memory ɗinsa, tunda har mahaifiyar shi ma baya ganewa. Don ina lura da yadda yake binta da kallo idan ta shiga wajensa. Don yanzu har ɗakina take zuwa mu tafi wajen Yarima Jalal. Ammi, don Allah ina son mu yi wata magana ni da ke. Shiru tai sannan ta ce, "Ina jin ki Nawwara, me ya faru? Yarima ya kamu ne da wani ciwo bayan ba ma tare da shi ne?" Tabbas Nawwara, Yarima ya kamu da ciwo wanda ya yi sanadiyyar sawa ya manta komai na rayuwar shi. Na yi miki shiru ne saboda ban san wani hali za ki shiga ba Ga ki da larura, so ban san yadda zan sanar da ke ba. Wasu hawaye suka gangaro min a kuncina. Tabbas rayuwata tana cikin garari mai matuƙar wahala. Idan mutum ya shiga cikin wannan yanayi to fa sai dai komai a koya mai kamar yaro jariri. Nawwara a da can baya lokacin da muka dawo daga yi mai magani, babu abin da yake yi wa kansa, hatta wanka ni ce nake yi mai, sai da ƙyar sannan ya koyi wanka, hatta magana da baya yi sai yanzu. A daidai nan ta fashe da kuka sosai tana cewa, Saima da Turaki sun cuce mu, Allah ya shirye su amin. Ranar su Lanta suka zo, don kusan yini suka yi, sai da suka tabbatar na rage duk wata damuwa sannan suka tafi suna mai ƙara bani haƙuri. Shiru ne bayan tafiyarsu ina ta tunani yanzu haka zan yi ta zama da Yarima bai san ni ba sai dai kallo kawai da ido. Tuni na fashe da kuka ina cewa, na saba da kai Yarima, na saba da shiga jikinka, ba ni da wani makwanci idan ba jikinka ba, na saba da murmushinka mai sanya ni cikin shauƙi, ƙamshinka da lallausar fatarka, ya zan yi ne yanzu don ganin komai ya dawo daidai? Hajiya, wallahi na rasa yadda zan yi da son Nawwara, domin gani nake yi kamar akwai matsala matuƙar ban aure ta ba. Sanin kanki ne ban taɓa soyayya ba sai akan Nawwara. A da kam na ɗauka tausayinta nake ji, ashe so ne. Yanzu Hajiya yaya zan yi, gashi tana da aurenta har ma da cikinsa a jikinta. Shiru Hajiya Rabi Shuwa ta yi, wato mahaifiyar Barista Ibrahim, don a saninta ɗanta bai taɓa soyayya ba, don ta sha kawo mishi hotunan 'yan mata tsala-tsala, 'yan mata na shuwa, amma bai taɓa zaɓar ko da ɗaya ba, sai yau da Allah ya ƙaddaro mai son wata matar aure. Gaskiya ka ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za ka ce matar aure kake so? Gaskiya ka nemi wata, matuƙar kana son zaman lafiya da ni. Ta faɗi haka tana murtuke fuska tam. Hajiya a nan take, ya nuna saitin zuciyar shi. Da sauri Hajiya ta zo tana waro idanu. Na shiga uku Khalil. Yanzu akan matar wani kake wannan sambatun? Dan Allah ka yi haƙuri kada ka haɗu da wata larurar. Hajiya, zan ci gaba da addu'a Allah ya cire min son Nawwara. Dan santa a cikin zuciyata yake tun ranar da na fara ganinta na fara santa. Hajiya, ina yi mata son da ni kaɗai na san adadin shi. Amma dole in yi haƙuri, ni kuma ƙaddara ta kenan. Yana faɗar hakan ya yi saurin barin babban falon nasu. Duk hirar da suke yi Justice Hussein yana jin duk wata hirar Hajiya Shuwa da ɗanta. Khalil yana tsaye a kan benen da ke manne da falon, a hankali ya sauko har zuwa inda Hajiya Shuwa take. Tana dafe da kanta da ke mata ciwo. Don duk duniya ko a cikin 'ya'yanta babu wanda take so irin Khalil mai sunan babanta. Hajiya, ɗanki yana son ya ɗauko dala ba gammo. In ban da haka ta yaya zai ce wai duk matan garin nan babu wanda yake so sai mata aure, bayan ya san hakan ba abu ne mai kyau ba har a addinin Musulunci? Sai dai I am sure na san Khalil farin sani ba zai taɓa aikata abin da bai kamata ba. Addu'a za mu ci gaba da yi mai. Baba, sannu da gida. Wata yarinya ce da ba za ta wuce shekara 24 ba sanye cikin wani uniform na School of Nursing. Kana ganin ta ka san ƙanwa ce ga Barista Ibrahim Khalil. ‘Ya'yansu huɗu, Ahmad shine babba, Zainab, Ibrahim sai Rabi'atu. Ahmad babban ɗan kasuwa ne sosai wanda ya shahara akan kawo kayan masarufi. Yana da mata biyu, Hafsat da Rabi'atu. ‘Ya'yan shi huɗu, biyu mata biyu maza. Zainab tana aure a Kano Rijiyar Zaki, ‘ya'yanta uku, sai Ibrahim da Rabi'atu. Oyoyo autata, muryar Justice Hussein na ji yana murmushi yana matuƙar son autar shi. Kasancewar sunan mahaifiyar shi ne da ita, wato Rabi'atul Adawiyya. Da sauri ta zo ta tsugunna ta gaida Justice. Sannan Hajiya wacce kallo ɗaya ta yi wa Rabi'atun ta kau da kai. Don ita matuƙar Ibrahim yana cikin damuwa to ita ma fa ba ta da sakat har sai ya yi farin ciki. Dariya Rabi'atu ta yi wanda ya haddasa dimple ɗinta lotsawa, don Rabi'atu kyakkyawa ce masha Allah. Sannan ta ce, "Bro Ibrahim ko?" Ta faɗi hakan da sigar tsokana. Justice ya waro ido da hannayensa alamun haka ne. Jikin Rabi'atu a sanye ta ce, "Hajiya, ki daina damuwa, na tabbatar shi ma ya Ibrahim ba zai so kina saka kanki a cikin damuwa ba, please." Ta faɗi hakan tana dafa kafaɗar Hajiya. Ta buɗe baki za ta yi magana, ta jiyo muryar Jiniyo ɗan Yaya Ahmad. Da gudu Rabi'atu ta ɗauki Jiniyo, sai ga iyayensa su ma sun shigo. Yaya Ahmad ya kalli Rabi'atu sannan ya ce, "Likita bokan Turai, mun kusa mu fara zuwa ana duba mu." Dariya ta suka gaisa da matan yayan nata, musamman mai sunanta, don ƙawarta ce tare suka yi makaranta sun shaƙu sosai. Har Allah ya sa Yaya Ahmad ya ganta ya yi sha'awar aurenta. Yau shekara 6 kenan da aurensa har da ɗanta Junior mai sunan Yaya Ibrahim. Sosai Nawwara ta rame saboda halin da take ciki na rashin lafiyar mijinta, don a yanzu abin nasa ya daɗa ƙaruwa, don ko Nawwara ce ta je wajensa.
To fa babu lafiya ranar, don korarta yake sosai don baya son damuwa kwata-kwata. Abin yana bawa Nawwara mamaki, don ita ma Fulani da ta fara ganin matuƙar Nawwara ta shiga ciwonsa na yin gaba, sai Fulani ta ƙi yadda Nawwara ta ga mijinta. Ai kuwa wannan abin ba ƙaramin lalata Nawwara ya yi ba, don ta kai yau ta gaji tana son ganin Jalal. Amma babu dama, don haka a hankali cikin sanda ta fara tafiya har ta isa ƙofar ɗakin shi ta murɗa a hankali ta shiga. Abin da Nawwara ta gani ne ya sa ta kusa mutuwa a wajen. Don Jalal ta gani da jakadiyarta wato Safiya suna masha'arsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ringa maimaitawa, amma lokaci ɗaya ta fito da sauri har tana haɗawa da gudu-gudu sauri-sauri har ta zo ɗakinta, idanunta sun yi jajir, hannayenta suna wuyanta kamar irin an shaƙe mata wuyan nan. Ta banko ƙofar ɗakin da ƙarfi, a hankali ta maƙale a jikin ƙofar ɗakin har ta zauna hankalinta a tashe yake. Wato abin da ya sa Jalal yake wulaƙanta ta kenan saboda yana masha'arsa an fake da ba shi da lafiya, to ba za ta taɓa saɓuwa ba ita kuma ta zauna da shi a haka ba. A firgice ta tashi tana birkito kayanta a cikin sif, ta rufe akwati da sauri ta ringa jan akwatin ba tare da ta faɗa wa wani halin da ake ciki ba. Ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin. Daidai nan Fulani ta buɗe ita ma ta shigo. Ganin halin da Nawwara take ciki ya sa hankalinta ya tashi sosai. Nawwara, me yake faruwa ne? Me Jalal ɗin ya miki? Da sauri na ce, ki je ki buɗe ɗakinsa ki ga masha'ar da yake yi sannan ki tambaye ni me ya yi min. Da sauri na wuce na fito, ta janyo hijabi na ta ce, ki sani mu matan sarauta ba ma tafiya gida da sunan yaji, sai dai da sunan ziyara. Matuƙar kika fita to auren ku ya ƙare ke da Jalal. A zafafe na juyo sannan na ce, dama me zan
Masu iya magana suka ce, komi nisan dare gari zai waye.
Akwai wata shawara da nake so in baka, wanda idan har muka ɗauke ta, za ta dawwamar da zamanmu har abada.
To ina jinki, wace irin shawara ce wannan?
So nake ka ƙara aure.
Ni da ne miki alƙawari har abada ba zan taɓa miki kishiya ba.
Ai dole ce ta sa, domin idan muka dawwama babu haihuwa, ai kaga dole iyayenka za su raba mu. Amma kaga idan ka auro wata ta zo ta haihu, za mu iya karɓar bebin sai kuma ita mu kore ta.
Kina ganin hakan yayi? Abin da kike so shi za a yi, dan na fi ƙaunar ki fiye da kowace mace a duniya.
Hatsabibiya ƙawatacciyar makira.
Rashin haihuwa ya rikita ta, ya gigita ta, ta rasa ina za ta sa kanta domin ba ta sha'awar ta rabu da wannan miji nata. Hatsabibiya.
Wannan littafin ya haɗu sosai.
Ina za ta sa kanta? Shin wannan shawara da ta ba mijinta ya yi kuwa?
Ku biyo mu a wannan shahararren littafi Hatsabibiya. Ya samu rubutu daga Ummu Mahir, Mrs. Green.
Mu kasance da mu da ku a kan YouTube channel ɗinmu wato Labarina Hausa Novel domin jin irin turka-turkar da yake ɗauke da shi a wannan littafi. Hatsabibiya. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu kallonmu da kuma sauraronmu. Yau ma ga mu ɗauke da sabon saƙo zuwa gare ku. Saƙo ne mai cike da ban al'ajabi, ban tausayi, ban mamaki da kuma rikitar da ƙwaƙwalwa. Wai shin dama akwai masu irin wannan hali a duniya? Facaloli.
Ƙayataccen littafin Hausa.
Ina ma abota sauraron littattafan Hausa? To yau ga mu da wani sabo zai faɗakar da ku, ya nishaɗantar da ku, wato Facaloli. Kai, ina ma a ce ba irin wannan zaman ake ba?
Zama ne Da ya fi zaman kishiya da kishiyarta.
Domin wannan zama na facaloli yakan rarraba kan 'ya'ya kuma ya lalata musu tarbiyya, daga ƙarshe ya haifar da rashin ganin girman juna.
Facaloli kenan. Za ku sha mamaki a wannan littafi.
Mu kasance da mu da ku akan YouTube channel ɗinmu, wato Labari na Hausa Novels. Ku shiga ku yi mana subscribing domin sauraron
Ƙayataccen littafin Hausa
daga Ummu Mahir.
Mrs. Green.
Facaloli.